Sallolinmu na yau suna da bambanci da na sauran kwanaki da suka gabata. Kuma wannan dare, dare ne mai albarka, daren 19 ga watan Ramadan. Insha Allahu ta'ala za mu yi bayani kamar yadda muka saba a koda yaushe na kawo sallolin nafilolin a watan Ramadan. To yau sallolin namu suna da ɗan bambanci da sauran sallolin da aka gabatar a baya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wadda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta, kamar yadda muka saba kawo a salloli na nafilolin watan Ramadan. So alhamdulillah, yau har Allah ya nuna mana 19 ga watan Ramadan. To sallah ko na in ce nafilolin da za a yi a daren 19 ga watan Ramadan ɗin nan su ne za mu yi bayani yanzu insha Allahu ta'ala. Sallah ta farko, za a karanta Fatiha, raka'a 10 ce, sallama biyar. Raka'a 10, sallama biyar. Bayan an karanta Fatiha, za a karanta inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sai kuma ka karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita inna anzalnahu sau ɗaya za ka karanta duk raka'a. Bayan ka karanta inna anzalnahu, sai ka karanta qul huwallahu ƙafa uku. Haka za a yi duka raka'o'i 10. Bayan an gama wannan raka'o'i 10, sallama biyar, sai a yi wuridin wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu ƙafa 100. Dan adadinsa a hisabi yana iya kai 300 da wani abubuwa hakan nan. Ina jin ya kai da 14 ne. To, insha Allahu ta'ala wannan suna ya tattara abubuwa masu tarin yawa wanda kuma za a ga canji a cikin rayuwa. Alfarma Annabi. Sallah ta biyu kuma raka'a 21 ce, 21, 21. To idan aka tashi bayan Fatiha za a karanta inna a'tainakal kausar ƙafa ɗaya. Inna a'tainakal kausar ƙafa ɗaya. To yanda ake yi, idan kai raka'a biyu kai sallama, to kafin ka tashi ka kawo raka'o'in gaba, sai ka buɗe hannunka, ka ɗaga hannunka sama, ka ce ya Ar-Rahman Rahimin, ya Ar-Rahman Rahimin, ya Ar-Rahman Rahimin, kamar yadda na faɗa sau uku nan, haka kai ma za ka yi sau uku. Kada ka ƙara, kada ka rage. Kada ka tashi faɗa Allah buƙatar ka, sai ka tashi ka kawo raka'a biyu na gaba, shi ma ka ƙara karanta Fatiha, Suratul Kausar, ma'ana inna a'tainakal kausar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ƙafa ɗaya. Ka sake kawo raka'a ta biyu, ka sake karanta Fatiha, inna ɗaya ƙafa ɗayan nan, sai ka sake, bayan ka yi sallama, sai ka ƙara buɗe hannunka ka ɗaga sama ka ce ya Ar-Rahman Rahimin, ya Ar-Rahman Rahimin, ya Ar-Rahman Rahimin ƙafa ukun nan. In ka faɗa sau uku, sai ka tashi ka sake kawo raka'a biyu na gaba. Za a ji an ce raka'a 21. So ita ma ɗayan ta ƙarshe wutiran ce, ita kaɗai ce amma ake yi mata sallama. Raka'a ɗaya ce za ta zo, za a ga sallama 11 za a samu insha Allahu ta'ala. Wannan shi ya sa na ce muku sun bambanta da sauran na kwanakin da suka wuce. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya samu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta, ya musu rahama a cikin wannan wata albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam. Na bar ku lafiya.